أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد الهادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan saha ta Sufi Media Connect, ina gabatar mana gaba ɗaya da sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan rana ta Alhamis, 4 ga watan Almuharram, hijiran manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 8, watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. Kamar yadda aka sanar kuma muka alkawarta cewa za mu gabatar da takaitaccen karatu mai taken Ahlus Sunna wal Jama'a a fahimtar magabata da kuma fahimtar zamani, ko in ce fahimtar 'yan zamani, kamar yadda aka rubuta sanarwa ɗin. Duk da ba mu fara da wuri akan lokaci da ya kamata a fara, an yi sanarwa tun ɗazu, tun jiya, cewa za a fara wannan program ƙarfe 8:30, kuma har gashi mun ƙara ya kusa awa ɗaya. Muna neman afuwa akan wannan jinkiri da aka samu, wanda wani dalili ya janyo wannan. Alhamdulillah. Idan muka ce Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda aka sani, suna ne wanda yanzu ya cika kunnuwan mutane, da musamman da yake yanzu muna cikin lokaci na social media, muna cikin lokaci na abubuwan social media wanda suke yaɗuwa da yada abubuwa, wanda kuma mun sani tun kafin zuwan social media, idan aka ce Ahlus Sunna, wani suna ne wanda ya gama yaɗuwa a kunnuwan mutane tare da kishiyoyin wannan sunan, su ne 'yan bid'a. Domin misali, idan aka ce ga Ahlus Sunna, to kuma ana neman wasu kishiyoyi, ana neman wasu su tare da su, su ne waɗanda ake kira ahlul bida'i wal ahawa. To wannan dalilin na cewa wannan sunan a wannan zamanin ya zama sha'i'i, ya cika kunnuwan mutane, waɗansu mutane, al'umma sun keɓance kansu, sun naɗa wa kansu, sun ɗaura wa kansu, sun maƙala wa kansu bajin sunan Ahlus Sunna wal Jama'a, tare da duba wani kaso mai yawa cikin al'umman musulmi, su kuma da naɗa musu sunan 'yan bidi'a, kuma har kunnuwan mutane ya saba da wannan. To muke ganin wajibcin ko kuma tsananin cancantar kira ga al'umma domin ta koma ta kalli abin da magabata suke kira idan suka ce Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan suna na Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda muka sani, a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da sahabban shi, ba suna ba ne wanda aka samo daga wurinsu cewa manzala sallallahu ne ya raɗa wannan sunan, cewa akwai wasu jama'a sunansu jama'an Ahlus Sunna. Wannan suna za mu iya cewa ya samo asali wato daga kallon abubuwa na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, musamman hadisin da suke kiran shi a hadisin da ya magana akan bid'a, cewa iyyakum muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. To a cikin wannan hadisin yana faɗin alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. To wannan dalilin na cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, to ta wannan mahangar da waɗansu mahangai yasa daga baya magabata suke kiran waɗanda suke kan doron tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suna Ahlus Sunnati wal Jama'a. Idan aka ce Ahlus Sunna, wato suna ne da yake da tarkibi guda biyu, Ahlus Sunna kuma wal jama'ati. Kaga kenan misali idan aka ce Ahlus Sunna, abinda Ahlus Sunna yake nufi shine waɗanda suke kan tafarkin manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallam, ko suke kan sunnar shi, suke kan manhajinsa. Domin aka ce as-sunnatu zai ɗau al-manhaju. Idan aka ce wal jama'a, wato ahlul jama'a, ma'ana su ne tarin al'ummar jama'ar musulmi, as-sawadul a'azam, da suke tare dunkule wuri ɗaya, tare da koda suna da wani abu na saɓanin fahimta tsakaninsu, wanda saɓanin fahimtar da ba zai zama mai muni a mahanga ta addinin musulunci ba. To wannan dalilin ya sa magabata da dama sun yi rubuce-rubuce a wannan suna na Ahlus sunna wal jama'a. Sannan har yanzu a wannan suna na Ahlus sunna wal jama'a, magabata suna kallon shi a matsayin wato shine kamar yake wakiltan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, na hadisin firaq na iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa وافترقت النصارى على ثنتين كو على اثنتين وسبعين فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. Sahabbai suka ce, wa ma tilkal wahida ya Rasulallah? Yace ma kana alaihi al-yawma, ma kana alaihi al-yawma ana wa ashabi, au kama qala alaihi wa alihi salatu wassalam, ma kana ana alaihi wa ashabi, au kama qala alaihi wa alihi salatu wassalam. To daga wannan hadisin sai aka samu kenan cewa addinin musulunci za a wayi gari zuwa wani lokaci ba nesa ba, za a wayi gari cewa al'umman musulmi za su karkasu zuwa kaso mai yawa. Wannan kasan za a kira su alfirqatul ko alfiraqul islamiyya. Tare da alfiraqul islamiyya ɗin nan ana da kaso 73 da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi bayani ko yayi ishara zuwa gare su. To a cikin su ya faɗi guda ɗaya wanda shine zai zama yana kan daidai. To kaga wanda yake kan daidai ɗin nan sai ya zama ita ce alfirqatun najiya. Waɗancan wanda suke kan ba daidai ɗin ba, su kuma su ne ahalul bida'i wal ahwa kenan. To ƙarƙashin wannan ne sai magabata suka fara a rubuce-rubuce. Za mu iya cewa tun daga kusan bayan ƙarni na biyu zuwa ƙarni na uku har zuwa ƙarni na huɗu, lokacin da aka fara samun abin, wato lokacin manya-manyan malaman aƙida kenan, su Imamu Abul Hassan al-Ash'ari. To daga nan dai sai ya zama wannan sunan ya samu ƙarfi ƙwarai, wanda har daga rubuce-rubucen da magabata suka yi, akwai wanda suka tafi cikin magabata cikin rubutunsu cewa idan aka ce Ahlus sunnati ko aka ce alfirqatun najiya, to ana nufin waɗannan, ana nufin jama'an da suka yadda da fahimtar Abul Hasan al-Ash'ari tare da fahimtar wanda yake da fahimta irin tashi, wato Abu Mansur al-Maturidi. To wannan dai yasa magabata da yawa sun yi rubuce-rubuce akan ma'ana abin da ake kira da Ahlus sunna wal jama'a. Ila yaumina hadha ba a daina magana akan wannan ba, wanda kuma dukkan ɗalibin ilimi daidai gwargwado wanda yake bincike cikin karatu, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi hazzi cikin fahimtar karatu daidai gwargwado, ya san babu kokwanto kwata-kwata cikin cewa akwai bambanci tsakanin ahlus sunna a wajen magabata cikin abin da yake rubuce a littattafan magabata wanda ake itibarin su a matsayin malaman musulunci, da kuma waɗanda ake kiran su ko kuma suke kiran kansu ahlus sunna a wannan zamanin. Bambanci kuwa mai nisa, mai nisan gaske, bambanci mai nisan gaske. Su magabata a wancan lokacin, a bisa ga rubuce-rubucen da suka yi akan ahlus sunna wal jama'a a wancan lokacin, a bisa ga rubuce-rubucen da suka yi, wasu sun ɗan sha bamban da juna. Abinda nake nufi da shan bamban, waɗansu su cikin magabata a cikin rubuce-rubucen, a cikin abin, wato a cikin rubuce-rubucen da suka yi na ma'anan ahlus sunna wal jama'a sun faɗaɗa, kaman Abdulkahir al-Jurjani al-Baghdadi a cikin littafinsa Alfarqu Bainal Firaq ya faɗaɗa ma'anan ahlus sunna wal jama'a, ko kuma su wane ne ahlus sunna wal jama'a, ya kasa su zuwa sinfi takwas. Waɗannan sunfi takwas ɗin ba wani ɓangare na al'umman musulmi wanda ba su shigo ba. Wasu cikin magabata kaman Alhafizul Lalaka'i Cikin littafinsa Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a da yayi na sharhin shina Ihya Ulumuddini, duk da shi ya karkata a wajen cewa aka ce Ahlus Sunna wal Jama'a, karkata wajen cewa ana nufin malaman hadisi ne. Na faɗa a baya, abin da nake so in faɗi cewa wasu suna karkatuwa wajen aka ce Ahlus Sunna wal Jama'a kawai ana nufin malaman aqida. Kana iya cewa malaman tauhidi, kuma malaman tauhidi nan shi yasa ba za ka taɓa cire malaman tauhidi daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Waɗannan malaman tauhidin guda biyu wanda ake kan manhajinsu, wanda ko manhajinsu bai saba da manhajin sahabbai ba, bai saba da manhajin baki ɗayan tabi'ai ba, wanda suka yi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka dai kaman Az-Zubaidi, shi ma a sharhinsa da yayi na Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali, shine Ithafu Sadatul Muttaqina, shi ma yayi bayanin suwa ake kira da Ahlus Sunna wal Jama'a. Kaman a Shahrastani cikin littafinsa Almilal wan Nahal, shi ma yayi bayanin suwa ake kira da Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda kuma a duka waɗannan da na faɗo, in ka tattaro duka jawaban da suka yi da ma'anonin abin da ake kira da Ahlus Sunna wal Jama'a din, zaka ga ma'anansu tana haɗewa ta wani wurin, duk da kamar yadda na faɗa ana samun ɗan bambance-bambance ta wani wurin. To saboda a yanayin abin da muka ɗauka na lokaci ba zai ba mu dama mai ta karanto abin da wane ya ce cikin littafi kaza, abin da wane ya ce cikin littafi kaza. Ina ganin za mu iya wadatuwa kamar da littafi ɗaya ko biyu cikin waɗannan littattafan. Wato ina nufin mu yi ishara ko da mururu ne haka akan abin da waɗannan bayin Allah suka yi rubutu akan shi da ma'anan abin da suke nufi da Ahlus Sunna wal Jama'a. Kamar shi a Abdulkahir al-Jirjani, wanda malami ne wanda duk duniyar musulunci ta yi a gamsu, wato ta yadda da cewa malami ne wanda ake karɓan addini daga wurinsa. Zan yi bayani insha Allahu cikin asnaf ɗin da ya kawo, wanda yake nufin da su ne a fahimtansa da kuma fahimtan waɗanda dai suke kan fahimta irin tasa, cewa in aka ce Ahlus Sunna wal Jama'a ga waɗanda ake nufi. Ya kawo a cikin littafinsa cewa ku yi sani cewa idan aka ce Ahlus Sunna wal Jama'a, ya ce to mutane ne waɗanda suke al'umman musulmi da suke kan wato tafarki na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma suka yadda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, musamman khulafa ar-rashidun, suka yadda cewa khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun yadda da khilafan Abubakar, sun yadda da khilafan Umar, sun yadda da khilafan Sayyidina Uthman, sun yadda da khilafan Sayyidina Ali, sannan kuma sun yadda da dukkan al'umman musulmi wanda suke kan daidai, sannan kuma ba su kafirta dukkan wanda yake doran dukkan wanda yake da'irar musulunci, matuƙar ba su, wato ba su kafirta dukkan wanda yake da'irar musulunci saboda sabo, wato sabo baya sa mutum daga fita daga addinin musulunci. To waɗannan abin da ya faɗi, sai ya ce to sun kasu kaso takwas, wato sun fi takwas ne kamar yadda na faɗa. Waɗannan sun fi takwas ɗin, sai ya fara da malaman aƙida, cewa sun fi na farko su ne malaman da suka yi ihada da ilimin tauhidi, wato su ne malaman da suka kewaye da ilimin tauhidi, wanda ya zama wato su wannan shine ɓangaren su, kamar malaman aƙida kenan, wanda takassus ɗinsu shine abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi aƙida, da abin da ya shafi yadda da annabta da hukunce-hukuncen alwa'ad wal wa'id, duka dai wannan ɓangaren aƙida ne, da abin da ya shafi sharuɗan ijtihadi da imama, da dai duka abin da zai tattaro cikin abin da ya shafi ilimin aƙida, ilimin tauhidi, ko ka ce ilmul kalam. Wanda kuma idan aka ce Ahlus Sunna wal Jama'a a wannan ɓangaren, a wajen abin da ya shafi malaman tauhidi, malaman aƙida, haƙiƙa ana faɗan malamai guda biyu ko guda uku. Guda biyu su suka fi shahara waɗanda ake faɗa, wanda na faɗe su a baya, shine Abul Hasan al-Ash'ari da Imam Abu Mansur al-Maturidi, kowanne da aƙidarsa, shine aƙidar Ash'ariyya. Wannan ne yasa kake ga cewa tun daga ƙarni na huɗu na musulunci, tun daga ƙarni na huɗu har zuwa Bayan ƙarni na shida, na bakwai, dukkan malaman da aka yi a wannan tsakanin zaka samu malaman abin yan aƙidan ash'ariya ne, wato ash'ariyawa ne. Saboda mene? Saboda yadda da wannan aƙida ta ash'ariyanci da kuma cewa ita ce aƙidar ahlus sunna a wal jama'a. Duk malaman da aka yi a wannan tsakanin malaman hadisi da malaman fiqhu da dukkan malaman da aka yi a wannan lokacin, zaka samu cewa ash'ariyawa ne. Kamar misali Ibn Hajar al-Asqalani, Shaykhul Islam fil Hadith, mawallafin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, a babban malamin hadisi wanda ake cewa ko Imamul Bukhari bai kai shi sanin hadisi ba bisa ga la'akari da aikin da ya yi a ilimin hadisi din. Kamar al-Imamun Nawawi wanda yake da sharhin Muslim na wanda yake da Arba'una a hadisi, Riyadus Salihin, na duka littattafansa ne. Ibn Hajar al-Asqalani da na faɗi yake da Bulugul Maram min Jami'i Adillatil Ahkam, yake da Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ga kuma sharhin sa na Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari. Kamar Al-Qadi Iyad mai Ashifa, wanda shi ma babban malamin musulunci, al'umman musulmi duka ta gamsu da tana itibari da fahimtarsa da kuma aƙidarsa. Kamar Imamu Suyuti, Abdurrahman Suyuti, wanda shi ma duka sananne ne a cikin malaman musulunci. Duka waɗannan malaman ash'ariyawa ne wanda sun yarda cewa aƙidar ash'ariya ita ce aƙida wadda take mafi daidai cikin aƙidojin ahlus sunna wal jama'a. Kamar al-Imamul Ghazali mai Ihya Ulumuddini, kamar Imamul Haramaini al-Juwaini, kamar Imamu Subuki, kamar Imamul Baihaqi, kamar Ibn Daqiq al-Eid, al-Hafizul Mizzi. Duka dai waɗannan malaman da aka yi su a bayan Abul Hassan al-Ash'ari, to dukkan su sun yarda da fahimtan Abul Hassan al-Ash'ari a matsayin cewa a aƙidarsa ko fahimtarsa a tauhidi, a ilmul kalam ko a ilimin aƙida, ita ce fahimta mafi daidai. To na faɗi ɗan uwansa Abu Mansur al-Maturidi, shi ma yana da malaman da suke ƙarƙashin wannan fahimta tashi, wanda har daga cikin magabata akwai wanda suke ganin cewa duk fahimtar da ba ta waɗannan malaman guda biyu ba a abin da ya shafi aƙida, to wannan ta saba da aƙidar ahlus sunna wal jama'a. To wannan simfi na farko kenan cikin asnaf ɗin ahlus sunna wal jama'a da shi Abdul Qahir al-Jurjani al-Baghdadi ya kawo cikin littafinsa Al-Farqu Bainal Firaq. Simfi na biyu yace su ne malaman fiqihu. Malaman fiqihu a sun kasu kaso biyu. Akwai malaman fiqihu wajen abin da ya shafi hadisi, akwai malaman fiqihu wajen abin da ya shafi ra'ayi. Wato aka ce malaman fiqihu kuma a wannan da'irar, to ba waɗanda aka gamsu da su cewa su ne ahlus sunna wal jama'a da kusan ijma'in al'umman musulmi kamar malamai guda biyar da kuma wanda yake kan irin manhajinsu. A idan aka ce a'immatul fiqhi, misali su ne Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal da Imam Dawud Zahiri. Waɗannan malamai guda biyar su ne waɗanda in aka ce malaman ahlus sunna wal jama'a abin da ya shafi furu'a a fiqhu, to waɗannan su ne sinfi na biyu a cikin abin da shi Abdulkahir al-Baghdadi ya kawo, kuma su ne malaman fiƙihu na abin da ya shafi ahlus sunna wal jama'a ɓangaren fiƙihu. Sunfi na gaba, wato sunfi na uku cikin asnaf ɗin, yace su ne malaman da suke malaman tarihi. Su ne malaman tarihi, malaman da suke kaman ka ce malaman sira, waɗanda suka rawaito siran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko kuma a wasu abunan, ko kuma malaman hadisi waɗanda suke tare da malaman sira ɗin har yanzu, waɗanda suke su malaman hadisi ne kuma malaman sira ne, waɗanda ya zama takassus ɗinsu kenan, wanda su kuma a nan ɓangaren idan aka ce waɗannan malamai da sauran malaman da suka shafi malaman jarhu wa ta'dil, wato malaman ilmul hadith kenan ko ilmu mustalahil hadith, shine zaka shi ma tara waɗannan, musamman irin su Ibn Hajar al-Asqalani da na faɗi, irin su wannan kuma har su Imamul Bukhari duka za su shigo, su Imamul Bukhari, su Imamu Muslim, musamman malaman sihahu da sunanu duka za su shigo in aka ce ƙarƙashin malaman hadisi. To su kuma waɗannan su ne sunfi na uku. Sunfi na huɗu Kamar yadda ya kawo a littafin, ya ce sunfi na huɗu, ya ce su ne a malaman lugha, a irin su Sibawaihi da malaman lugha dai, da abin da ya shafi lugha, asrarul lugha, malaman nahawu, malaman sarf da duk duka wannan ɓangaren. Ya ce to su ma a wannan ɓangaren su ne sunfi na huɗu cikin malaman Ahlus sunna wal jama'a. Ya ce sunfi na biyar, ya ce su ne malaman ƙira'at, wa'inda aka yarda da su a malaman ƙira'at a cewa su ne malaman Ahlus sunna wal jama'a ɓangaren ƙira'at, su ne waɗannan ƙira'atu sab'a da ko ƙira'atul ashir da ake da su mutawatira, wanda Malam Ash-Shatibi ya kawo su a littafinsa na Shatibiyya, ko kuma Imamul Jazari shi ma ya kawo cikin Jazariya. To waɗannan dai malaman ƙira'at su kuma su ma su ne sunfi na biyar cikin sunfin jama'an a a'immatu a ahli sunnati wal jama'a. Sunfi na shida sai ya ce su ne malaman gyaran zuciya, su ne sufaye, malaman da su kuma abin da suka yi tarkizi zuwa gare shi shine wato lura da yanayin halayen da suke tasiri wajen tasirin lalata zuciya ko a sa mutum ya riƙa ganin kai ko wani abu dai wanda zai zama duka ciwon zuciya ne, wanda shi ma yana da kalan malaman da su kuma suka yi takassus a wannan ɓangaren, wanda ake kiran su ulama'u tazkiyatin nafsi ko a'immatu sufiya ko dai ko ulama'u taskiya, ko dai ko daga wani irin suna aka kirawo su da shi. Yace to waɗannan su ne sun fi na shida cikin asnaf ɗin Ahlus sunna wal jama'a. Kaga ya kawo sufaye, kuma kamar yadda na faɗi cewa ba shi kaɗai ba ne ya rubutu akan suwaye Ahlus sunna wal jama'a, da yawa magabata sun yi rubutu akan Ahlus sunna wal jama'a. Na faɗi wasu ciki kamar Imamu Zubaidi, kamar al-Lalaka'i, kamar ga sunan dai irin su Shahrastani. Dukka cikin su kakab ɗin su ba wani malami wanda ya kawo cikin waɗancan firƙa waɗanda suka fita daga firƙan Ahlus sunna wal jama'a ya ce sufaye suna ciki. Ba wanda ya fitar da sufaye daga cikin firkan Ahlus sunna, daga cikin wato jama'an Ahlus sunna wal jama'a, ya kai su cikin alfirqatu dhalla ko alfirq ahlul bida'i wal ahwa, babu cikin magabata. Sunfi na shida kenan. Sunfi na bakwai ya ce su ne murabidun, wanda su aikin su a musulunci shine wato toshe ƙofofi na shigowan munanan abubuwa a addini, wanda su ma cikinsu akwai malamai, akwai wanda ba malamai ba, wanda hidimansu ta ilimi ne, akwai kuma wanda hidimansu ko da bai zama na ilimin ba ne, amma dai babban aikinsu su mujahidai ne a addini, su mujahidai ne, jihadi a addini domin toshe bullowan wani abu cikin addini wanda zai ruguza addinin, da kuma aikinsu kullum shine domin ɗaukakan kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai sinfi na ƙarshe da wannan malami Abdulkahir al-Jurjani ya kawo cikin littafinsa Alfarqu Bainal Firaq, ya ce sunfi na takwas, ya ce su ne sunfin sauran jama'ar musulmi waɗanda suka yarda da fahimtar waɗannan mutane guda bakwai ɗin da aka zana, wanda suka yarda da sinfin waɗannan malamai guda bakwai ko waɗannan jama'a guda bakwai, tun daga malaman tauhidi, malaman fiƙihu, malaman hadisi da sira, malaman lugha, malaman sufanci da kuma murabidun. Ya ce to waɗanda suka yarda da fahimtar su cikin al'ummar musulmi, sauran amawan mutane su ma har yanzu Ahlus sunnati wal jama'a ne. To kaga ta nan za mu fahimci in aka ce Ahlus sunna wal jama'a a mahangar magabata, kawai ana nufin taruwan al'ummar musulmi baki ɗaya cikin dukkan ɓangarorin hidimomin addini baki ɗaya, da tare da dukka kuma saɓaninsu. Kasan shi saɓani kala biyu ne: akwai saɓani khilaf, akwai saɓani ikhtilaf. Saɓani ikhtilaf wannan bai zama da matsala, shine irin saɓanin malaman fiƙihu, wannan ya ce kaza ya gani, aya kaza da ta ce kaza ko hadisi kaza da ya ce kaza, ni a mahangata kaza nake gani, wannan ya ce kaza nake gani, wannan ana kiran shi ikhtilaf, ikhtilafu ummati rahma. Shi kuma khilaf shine wanda aka hana, wato saɓanin da yake zama yana tasirin saɓanin da har yake kaiwa a bisa ga kafirta Wani ɓangare na al'umman musulmi, wanda wannan babu ko kwanto, wannan saɓanin haramun ne a addinin musulunci, a saɓanin da zai kawo zubar da jini ko kafirtawa ko bid'antarwa ko wani abu makamanci. To shi saɓani a addinin musulunci baya hana saɓani a cikin da'iran jama'an Ahlus sunna wal jama'a, to baya sa mutum ya fita daga cikin jama'an Ahlus sunna wal jama'a, matuƙar dai wannan saɓanin ba shiƙaƙ ba ne, ma'ana wannan saɓanin ba saɓani ba ne na jayayyan aƙida. Mun sani kuma dai dama a babban abin da ya tasirin waɗancan alfiraƙu dalla da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya maganan su guda 72, in an cire guda ɗayar wadda take ita ce alfirqatun najiya, za mu samu matsalolinsu 90 da wani abu cikin matsalolin a aƙida ne, wato damuwarsu aƙida ne, a aƙida ne ake da saɓani da su da jama'an Ahlus sunna wal jama'a. Wannan ne ma yasa cikin magabata waɗanda suka yi rubutu a wannan fannin wasu suka karkata zuwa ga cewa in an ce Ahlus sunna wal jama'a kaɗai ana nufin wanda suka yadda da aƙidar ash'ariyanci ko aƙidar maturidiyanci. Da yawan malamai sun tafi akan wannan, duk da na faɗi cewa akwai shi Imamu Lalaka'i wanda shi ya tafi a yana nufi in an ce Ahlus sunna wal jama'a ya ce malaman hadisi ake nufi. To amma dai a duka cikin waɗannan malamai da suka rubuce-rubuce ba wanda magabata suka fi gamsuwa kuma da rubutunsa a cikin ma'anan Ahlus sunna wal jama'a kamar malamin da na karanta kaɗan cikin abin da ya kawo cikin Ahlus sunna wal jama'a na sunfi takwas ɗin nan. To ana nan a cikin wannan yanayi na cewa jama'an Ahlus sunna wal jama'a su ne alfirqatun najiya ɗin nan na duka al'umman musulmi, banda wanda ya saba da aƙida mai kyau, har aka zo lokacin da aka fara samun waɗanda su kuma suka fara zuwa da wani fahimtoci. Duka fa wannan a lokacin ana nan tare da waɗancan manyan saɓanan da ake da suna aƙida na mu'tazilanci, khawarijanci, nasibanci, rafidanci da sauran dukan waɗannan da ake da su. So har daga baya aka zo bayan samuwan ƙarni na shida ko zuwa ƙarni na bakwai aka samu Ibn Taymiyyah al-Harrani ya zo ya rubuta littafinsa wanda ya sa masa Al'aqidatul Wasitiyya. Tun daga wannan Al'aqidatul Wasitiyya ɗin, wanda kuma wannan Aqidatul Wasitiyya ɗin, tun daga nan aka fara samun wato fahimtar da ta saba da fahimtar magabata cikin me ake nufi da ma'anan Ahlus sunna wal jama'a. Wato daga nan aka fara samun cewa a cire wasu jama'a kaɗan cikin al'umman musulmi kaɗan ƙwarai su ware kansu, su naɗa kansu da suna cewa aƙidarsu ita ce daidai, duk wanda ya saba da fahimtarsu ko ya saba da aƙidarsu to shi ba mutumin kirki ba ne, ba kuma baya kan daidai, ya zama ɓatacce, ya zama ɗan bid'a. Ana nan ana nan aka zo aka samu malamin Najdu, shine Muhammad dan Abdul Wahab an-Najdi, ya zo ya rubuta littafinsa na Kitabut Tauhid, wanda ɗansa Ali Sheikh ya zo ya masa sharhi a Fathul Majid ko sharhi Kitabut Tauhid. To wannan shine babban abin da ya fara tasiri a cikin jama'ar al'ummar musulmi, aka fara samun waɗanda suka fara zuwa da wata fahimta mai zafi, mai gauni ƙwarai, wadda wannan fahimtar tasu sai ta maida su cewa su kaɗai ne suke kan daidai, dukkan wanda ya saba da su ba sunan shi Ahlus sunna wal jama'a ba, ko da yana cikin waɗancan asnaf ɗin da aka ambata, ko da yana cikin waɗancan asnaf ɗin da aka ambata, matuƙar ya saba da fahimtar su. Su kuma mun sani cewa fahimtar su shine abubuwan da dai suke da tasiri a cikin aƙida ɗin nan, kamar yadda na faɗa, a aƙida wadda ta saba wa aƙidan ash'ariyanci da aƙidar maturidiyanci, wanda kuma duk wanda ya karanta littattafansu insha Allahu zai ga abin da nake nufi da taudihi sosai da kuma ma'anan abin da wannan maganan tawa take nufi, musamman idan mutum ya karanta littafin Adrar Thaniya fil Ajubati Najdiyya na tahqiqin Abdurrahman al-Asumi, littafin da malaman Najdu suka haɗu. Kowa da ya san an ce Najdu ina ake nufi, Inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi a hadisi ba ɗaya ba ba biyu ba cewa nan ƙahon shedan zai ɓullo, nan ƙahon shedan zai ɓillo, nan ne, daga nan ne za a fara samun mutumin da ta tsatson shi ne dukkan fitina a cikin addinin musulunci za ta fito. To kuma ga fitinan nan muna ganin ta har yau, har yau fitinan nan tana nan tana fitinan al'umman musulmi, wanda daga cikin fitinan ne aka samu waɗannan rubuce-rubuce. Na yi ishara da guda uku cikin waɗannan rubuce-rubuce misali, ko guda biyu dai in muka cire wancan littafi na shi Ibn Taymiyyah al-Harrani, al-Aqidatul Wasitiyya. Misali in ka ɗau Fathul Majid, wanda har wanda suke kiran kansu Ahlus Sunna, Ahlus Sunnati wal Jama'a lidda'wati wal Jihad, suna faɗin cewa ba su da babbar madogara kamar Fathul Majid, wato sharhin Kitabut Tauhid, wanda kuma su ma kaga ina nufin yan Boko Haram wanda suka zo suka zama wa wa'innan ƙasashe namu na yammacin Afirka, Najeriya, Nijar, Kamaru da sauransu da Chadi, suka zama mana babbar matsalar da sama da shekara 10 ana cikin wannan matsalar. To su ma mun sani cewa wani ɓangare ne, wata ɓallewa ce ko kuma wata ƙarin fahimta ne ko sharhi ne daga abin da waɗannan masu kiran kansu Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda suke ganin cewa su kaɗai suke kan daidai, dukkan wanda ba su ba yana kan ɓata, kuma ɗan bid'a ne, mushriki ne, kafiri ne, ba mutum ba za a yi mu'amala da shi ta addini ba, ba za a bi shi sallah ba, ba za a yi kowane irin mu'amalan addini da shi ba. To waɗanda suka zo daga cikin wanda suka ware suke kiran kansu Ahlus Sunna wal Jama'a, sai waɗansu suka zo daga baya suka ƙara da lidda'wati wal jihad, lidda'wati wal jihad. Wannan abin da nake faɗi sanannen abu ne yanzu a duniyar social media. Dukan wanda yake kallon irin bidiyoyin su Shekau da su Muhammad Yusuf zai ga irin waɗannan jawaban da suke yi na cewa babban madogaransu shine Ibn Taymiyya da Muhammad dan Abdul Wahab. Saboda haka dai daga nan za mu gane cewa fahimtar magabata da Ahlus Sunna wal Jama'a ita ce alfirqatun najiya. In an ce alfirqatun najiya kuma ba haƙƙin wata ƙungiya ko haƙƙin wata jama'a ba ne ita kaɗai ce alfirqatun najiya banda sauran al'umman musulmi. In aka ce alfirqatun najiya, tana fitowa ne daga kowane ɓangarori na al'umman musulmi. Shi zamowanka na ji, zamowanka min alfirqatin najiya daga kai ne, gyaruwar zuciyarka, salahan ayyukanka, gwargwadon kyautata biyayyarka ga Allah da manzan Allah. To wannan daga nan ne mutum kowace irin fahimta yake da ita, matuƙar ya kyautata alaƙa shi tsakanin shi da Allah, zai iya zama cikin firqatun najiya ko daga wace irin ɗa'ifa ya fito. Wato shi firqatun najiya ba wata ɗa'ifa ba ce daban wadda take da haƙƙin mallakar cewa ita ce firqatun najiya. Kuma misali idan aka ce firqatun najiya da ahlul bida'i wal ahwa, kar wani ya ɗauka cewa ana nufin a waɗannan rabe-raben na addini na mazhabobi ko rabe-raben ɗariƙu ko dai wani abu makamanci. Kwata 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 ba shi ake nufi ba. Na dai karanta a baya cewa dukkan malaman fiƙihu na makarantu guda biyar ɗin nan, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya, Zahiriya, dukkan su makarantun Ahlus Sunna wal Jama'a ne. In kuma aka dawo makarantun Ahlus Sunna wal Jama'a a ɓangaren aƙida, wanda shine farko na fara faɗi a baya, a makarantu guda biyu, makarantu guda biyar a fiƙihu, a dawo makarantun lugha, makarantun malaman hadisi da malaman sira, a zo makarantun malaman tazkiyatun nafsi, duka dai za a ga cewa waɗannan makarantu da taruwansu da wanda suka yadda da fahimtansu, ba sai wanda yake kan abin da suke kai, wato ba sai mutum ya zama ba Malike ko ba Shafi'e ko ba Hambale, a yadda dai cewa waɗannan malaman da suka yi ijtihadi mujtahidan, ya yadda cewa abin da suka yi lallai hidima ne ga addinin musulunci kuma suna kan daidai. Kuma shi dama ijtihadi a addini zaka iya yi ka dace, zaka iya yi ka kuskure. In kai ka dace kana da lada biyu, in kai ka kuskure kana da lada ɗaya. Saboda haka dai a wannan dai a taƙaice shine mahangar magabata cikin abin da ake nufi da Ahlus Sunna wal Jama'a. Ana nufin dukkan al'umman musulmi da taruwansu da bigaddin nazari an saɓane saɓanansu da kuma fahimtocinsu. Idan kuma aka ce alfirqatu dalla misali, ko alfiraqu dalla, ko A ahlul bida'i wal ahwa, to ana nufin waɗanda suke a kashe-kashen Mu'tazila da kashe-kashenta, Khawarij da kashe-kashensu, Nasibawa da kashe-kashensu, Rafidawa da kashe-kashensu, da sauran dai a sauran waɗannan. Wanda misali in mutum yana son ganin wannan da faɗi, shi ma yanda ya kawo shi a bitafasil, in ya karanta littafin Almilal wan Nahal na Shaharu Sitani, insha Allahu mutum zai samu wannan. A wannan program ɗin namu ba zai ɗauka lokaci mai tsaho ba saboda yanayi na rashin fitila da kuma cewa uzurin da ya hana ma mu fara da wuri, to kuma shi zai sa ba za mu samu daɗewa ƙwarai ba. To amma da yake a taƙaice ne kuma kamar yadda na faɗi, insha Allahu dai ina ganin wannan abin da na faɗi zai zama mana ishara ne na farko zuwa ga fahimtar Ahlus Sunna wal Jama'a. Idan nan gaba Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama, za mu zo mu faɗaɗa cikin jawaban da muka yi a cikin fahimtar ma'anar Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai dai kawai abin da nake so na ishara da shi a ƙarshe shine abubuwa guda biyu. Na farko, ina roƙon dukkan wanda ya saurari wannan program ɗin namu ya ji abin da na faɗi, ko ya gamsu ko bai gamsu ba, dama dai dole ɗayan biyu ne, ko dai mutum ya ji ya gamsu da abin da aka faɗi ko ya ji bai gamsu ba. To ina roƙon duka da wanda ya gamsu da wanda bai gamsu ba, don Allah kowa ya koma cikin rubuce-rubucen magabata da na ishara zuwa gare su. Zan sake faɗin sunan littattafan da ya kamata mutum ya nema. Akwai Ithafus Sadatul Muttaqin, sharhi Ihya Ulumuddin na Zubaidi, akwai sharhi Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Alhafizul Lalaka'i ko Imam Lalaka'i, akwai Alfarqu Bainal Firaq na Abdul Qahir Jirjani Al-Baghdadi, akwai Almilal wan Nahal na Shahrastani, akwai ma na wannan zamanin wanda mawallafin yana raye, babban muftin ƙasar nan Sheikh Sharif, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, akwai littafin sa na Iqtisad fi Tathiri Masail al-I'tiqad, akwai littafin sa Haqiqatu Ahli Sunna wal Jama'a. To duka dai waɗannan littattafan, mutum ya koma zuwa ga waɗannan littattafan zai ga abin da na faɗi. Idan kuma yana son kishiyan wannan, shi ma dan ya ƙara sanin cewa abin da aka faɗi ɗin abubuwa ne wanda suke a mahangar magabata da mahangar 'yan zamani, zai iya koma littattafan da aka faɗi. Misali, mutum zai iya neman Al'aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, zai iya neman Fathul Majid sharhi Kitabut Tauhid na Ali Sheikh, zai iya neman Ad-Durar Ruthaniya, shi yana da yawa, mujalladat ne, Ad-Durar Ruthaniya fil Ajubatul Najdiyya tahqiqin Abdurrahman Al-Asimi. Duka in mutum ya nemi waɗannan littattafa, to zai ga bambancin Ahlus Sunna wal Jama'a wajen malaman musulunci da kuma Ahlus Sunna wal Jama'a wajen waɗanda suke ganin su ‘yan kaɗan su ne Ahlus Sunna wal Jama'a, duk wanda ya saba da su a yaƙe shi, a kashe shi, ba musulmi ba ne, kafiri ne. Waɗannan littattafan da na faɗi kenan na ƙarshe. Sannan zan yi ishara da wani littafi guda ɗaya na Hassan bin Farhan Almaliki, shine Da'iya Walaisa Nabiyan, domin wannan littafin zai haska wa mutum don ya gane abin da Kitabu Tauhid ko Fathul Majid ya ƙunsa, ko kuma wane ne Muhammad dan Abdul Wahab, wanda kusan duka waɗannan fitintunun da suka kawo rabe-raben kawunan al'umman musulmi da kashe-kashen kawunan al'umman musulmi da ƙoƙarin da waɗansu suke yi na sai an ƙarar da kowa in ba mai irin fahimtar su ba ne, ko dai ƙarar da shi da baki a kora al'umman musulmi zuwa wuta tare da waɗansu yadda da waɗansu ƙalilan cikin al'umman musulmi, ko kuma kowane musulmi za a iya bashi kaulasan, za a iya ɗaga bindiga, za a iya kashe shi saboda shi baya kan daidai. To duk wanda ya karanta wannan littafi na Da'iya Walaysa Nabiyan zai taimake shi wajen gane a asalin wannan fitinan da asalin abin da ya kawo mana zuwa wannan. Kuma a duk da ban faɗi ɗaya abin da nake so in ishara zuwa gare shi ba, amma insha Allah ta'ala zan faɗe shi. A koyarwar da ke cikin waɗannan littattafai wanda suka zo suka ɗauke tunanin mutane gaba ɗaya daga kan menene Ahlus Sunna wal Jama'a a mahangar magabata, zai ga babbar koyarwar da ke cikin su, kamar yadda nake ta faɗin cewa ita ce babbar fitinan musulunci a yau.
Zai ga cewa daga shigowar wannan abin zuwa waɗannan ƙasashen namu na yammacin Afirka kamar shekara 40 ko 41, 42 zuwa yanzu, irin fitintunun da ake ciki, duk wata fitina da take faruwa yau, zan iya cewa a duniya tsakanin musulmi da kashe-kashensu, insha Allahu in ka bi tarihin wannan fitinan da asalin wannan fitinan, za ga ta samo asali daga irin waɗancan fitinan ne. Waɗannan suna kiran kansu sunni, suna kallon cewa duk wanda baya kan fahimtar su, ko sufi ko shi'i ko wani abu makamanci, ba akan daidai yake ba. Ya faru a ƙasar nan kamar shekara 30 da wani abu, wani malami cikin malaman ƙasar nan, ko cikin wanda ake ƙirga su a malaman ƙasar nan, ya ba da fatawar cewa sai an kashe kaso 2 na kaso ukun malaman ƙasar nan idan ana so ƙasar nan ta zauna lafiya, addini a tafi kan fahimta ɗaya, tare da cewa fahimtar da yake so a tafi a kanta a lokacin sabuwar fahimta ce, ba tafi shekara 10 ba da shigowa gaba ɗaya, ba ita ce fahimtar magabata ba jumlatan wa tafsilan, ba ita ce fahimtar magabata ba, sabuwar fahimta ce ta zo mana. Duk wanda yake so ya san cewa menene fahimtar magabatanmu, ko bai koma zuwa ga waɗannan littattafan ba, zai iya komawa zuwa ga littafin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. To wannan malamin yazo ya ta bada fatawan cewa sai an kashe wasu wani kaso kamar kaso 2 cikin kaso 3 maluma na addinin musulunci, wanda kuma na san dai dukkan wanda yake bibiyan a tarihi kamar shekara 30 baya ya san irin gwagwarmayar da aka sha, irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, irin manyan malaman Zaria a wancan lokacin, manyan malaman Azare da dukkan garuruwa, aka shirya cewa sai an halakar da su, cewa a bar kaso ɗaya. Kaso ɗayan da ake nufi cikin kaso uku su ne irin su shi wannan malamin da irin fahimtansa. Wannan tarihi ne a ƙasar nan, yana nan da tadwininsa, sanannen abu. To amma da yake zamani yana wucewa, da yawa ba su tuno irin waɗannan abubuwan, wanda kuma wannan ya zo ya wuce, a waɗannan fitintunun suka lafa, amma dai ba a daina kafirta mutane ana cewa mutane yan bidi'a a ƙasar nan ba. Har Shehu Usman Dan Fodiyo, har Shehu Abdullahi Gwandu, har Muhammad Bello, akwai wanda suke ganin batattu ne, akan bata suke misali, waɗanda ƙasar nan dai kowa yana takama da su, ba a yi malamai a ƙasar nan a lokacin su kamar irinsu ba. To haka dai aka zo aka wuto wannan fitinar daga baya, kuma kamar shekara 10 baya, wato bayan kamar shekara 20 da wancan faruwan wancan abin, kuma aka zo aka fada mas'alan Boko Haram, wanda na faɗi cewa mas'alan Boko Haram ita ma mas'ala ce ta masu ganin kansu cewa su ne Ahlus Sunna wal Jama'a, ko dai wanda suke taƙiyya, suka ƙi yadda su yadda cewa su 'yan Boko Haram ne su shiga cikin wannan fitintunun, ko kuma waɗanda cikin wannan mas'alan da su aka ƙirƙiri abin, da su aka yi fulanin abin, daga baya suka gama abin zai zo ya zama matsala suka janye, wanda kuma janyewansu ya yi dalilin tafiyar rayuwansu duka a ƙasar nan mun sanannen abu ne. To amma da yake ba mu bibiyan abubuwa da kyau, ba a bibiyan tarihi da kyau, sai mai irin wannan fahimtar sai ya zo ya ce maka ai harkan Boko Haram wata mas'ala ce daban, harkan masu kiran kansu Ahlus Sunna wal Jama'a, tare da waɗancan wanda suke kiran kansu Boko Haram ɗin ba su canja suna daga wannan sunan na ƙwace, na fashi da suka yi daga al'umman musulmi na Ahlus Sunna wal Jama'a ba, ƙari kawai suka yi, Ahlus Sunna wal Jama'a lid-da'wati wal jihad. Abu na ƙarshe da nake so in faɗi cikin abubuwa guda biyu da nace zan faɗa shine, ina tahaddin duk wanda yake kiran kansu Ahlus Sunna wal Jama'a, su ne Ahlus Sunna, sauran jama'a yan biɗa. Ban gane ko an gane ba. Wato abin da nake nufi, masu busa lasfika ɗin nan su ce su ne Ahlus Sunna, duk wanda ya saba da su dan biɗa ne, duk wanda yake koyarwa sabanin koyarwansu yaƙar sunna yake, dan biɗa ne, za a iya yaƙar shi, za a iya zagin su, za a iya mai kowane irin batawa. Ina tahaddin su don Allah, don Annabi, idan sun isa su zo su karantar da mutane waɗannan littattafan da na faɗi: Addurar Thaniya na Ibnu Taimiyya, Fathul Majid na Ali Sheikh, sharhi Kitabut Tauhid, ko addurar, wato Aqidatul Wasitiyya na Ibn Taymiyya, sorry, afwan, Aqidatul Wasitiyya na Ibn Taymiyya, ko Fathul Majid sharhi Kitabut Tauhid, ko kuma Addurar Thaniya fi Fatawa fil Ajwibatin Najdiyya. Waɗannan littattafan guda uku kaɗai Duk wanda yake ganin cewa waɗannan malaman da aka faɗa cewa su ne fitina a bayan ƙasa, ko malamin da aka faɗi Muhammad dan Abdulwahab shine fitina a bayan ƙasa, don Allah ya fito ya karantar da mutane wannan, tunda ana cikin duniyar social media yanzu, komai duk abin da ka sa a social media ko ka yi shi a social media yanzu zai game duk duniya baki ɗaya. To don Allah muna tahaddin waɗannan malaman su zo su karantar da mutane aƙidar Muhammad dan Abdul Wahab, musamman abin da yake cikin, musamman ma da littattafai guda biyu, Addurar Thaniya na fatawoyin malaman Najdu da kuma Fathul Majid. Su zo su karantar da mutane idan sun ce abin da aka faɗa ba daidai ba ne, cewa Muhammad dan Abdul Wahab shine asalin fitina yau a cikin addinin musulunci, dukkan wata fitina ta zubar da jini, ta kafirta musulmi, ta ɓatawa da musulmi, ta bid'antar da al'umman musulmi, da sauran dukkan fitintunun da ake fama da su wanda suka zama wa al'umman musulmi a kowace nahiya a duniya matsala. To in sun ce ba shi ne matsala ba, su zo su karantar da mutane waɗannan littattafan. Kuma ina kira har yanzu ga malaman da su kuma ba irin waɗannan mutanen ba, wanda suka yarda da wannan abin da magabata suka rubuta, su kuma musamman malaman da ke yawan karatu a social media, Allah ya saka musu da alkhairi domin difa'i ga al'umman musulmi, masu difa'i ga al'umman musulmi, masu kwashe al'umman musulmi suna kaiwa wuta, su kuma wanda suke difa'i suna kwaso su, suna maido wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummansa cikin rahamaniyansa, cikin wasdiyarsa. To ina roƙon su su ma don Allah su karkata a cikin karantar da waɗannan littattafai domin bambance aya da tsakuwa. Ina nufin littattafan da na faɗa na farko, kamar Ithafu Sadatul Muttaqin, sharhi Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, na Zubaidi wanda ya sharhin Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali, ko sharhi Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Imam al-Lalaka'i, ko Al-Farqu Bainal Firaq na Abdul Qahir al-Jurjani al-Baghdadi, ko Al-Milal wan Nahal na Shahrastani, ko kuma littattafai na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih al-Husaini, wato Haqiqatu Ahli Sunnati wal Jama'a ko Iqtisad fi Tathhir Masail al-I'tiqad. To su ma ina roƙon waɗanda su kuma saba fahimtan su ba fahimtan waɗannan fitinannun ba ne, su ma don Allah su yi ƙoƙarin karantar da mutane irin waɗannan littattafan. Duka wannan ana yi don haƙƙin amawa ne irina. Abin da ake nufi da amawa shine mutanen da su kawai suna jiran a faɗa ne su ji, bincikensu da karatunsu bai kai su binciko su gano su tantance aya da tsakuwa ba, waɗanda kuma da yawa su aka fi janyewa, su aka fi janyewa, tare da kuma su ne sawadul a'azam ɗin da suke kan daidai. To amma sai a zo da wani abu, abin mummuna ne, maras kyau ne, sai a mai kwalliya, a lulluɓe rashin kyau ɗin nashi, sai a nuna musu shine daidai, sai ya zama sun bi waɗanda suka halaka su ma su halaka. Misali, Allah ya tsare mu. A taƙaice wannan shine program ɗinmu na wannan lokaci da muka alkawarta za mu yi, duk da ba wani tsararren abu mai tsari cikin program ɗin, amma dai in Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama zuwa gaba, za mu sa wani lokaci mu zo mu tsara shi yadda zai fi haka tsari. Wannan kawai bai wuce isharori da kuma mulahazat a cikin abubuwan da ake ta tattaunawa, musamman wa'innan ɗan lokacin ba, na wasu jama'a da suke korar dukkan al'umman musulmi, su kafirta su, su bid'antar da su, su lalata fahimtansu, su ce ai su ɗin nan 'yan kaɗan 'yan tsirarin nan su ne akan daidai, duk wanda ba su ba akan daidai yake ba. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu, Allah ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon ƙaurace mata. Sai mun haɗu a karo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.